Gargari wani guri ne na karatu.
Na'am.
Ma'ana ana sa itatuwa ne sai a kewaye gurin.
Na'am, gumagumai haka.
Yauwa, aka sa gumaguman itatuwa aka kewaye, to tsakiya kuma sai ake kunna wuta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah, nabina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci da muke gabatar da wannan shiri na Mu Tattauna. Shiri ne wanda yake zo muku ta wannan kafa, wanda kuma mukan tattauna da manya-manyan mutane ta kowane ɓangare na rayuwa. Wani lokacin a ji mu da mutanen mu alarammomi na tsangaya, wani lokacin a ji mu da wasu malamai daban, wani lokacin ma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum. To a yau shirin namu zai zama kamar ci gaba ne, domin a baya mun tattauna da Gwani Haris Ali, wani babban ɗan gwagwarmaya a harkar tsangaya, mai kishin tsangaya, wanda kuma tattaunawarsa ta ba da ma'ana sosai. Don haka bisa buƙatar mutane da ta yawa akan ci gaba da tattaunawar muka sake gayyato shi domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Gwani, muna maka barka da zuwa.
Ɗan ƙaramin almajiri, barka da gwani.
Alhamdulillahi, a baya mun tattauna akan abubuwa na tsangaya ta yanda ya mana bayani akan matsayin ɗan naziri a tsangaya da ɗan firamare har zuwa kan ɗan jami'a. To yau kuma muna son mu tafi abu na gaba. Gwani, ita tsangayan nan mutane suna ganin ta kamar wani abu ne da ake yin shi kara zube ba tsari. Kamar kawai ana ganin yara su zo makaranta su yi karatu su tafi, wasu su samu karatun, wasu kuma su tafi kasuwa, haka dai. To shin tana da wani tsari ne a tsarin tsangaya ko kuma a'a kawai yanda mutane suke zato haka take?
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda gwani ya tambaya akan abin da ya shafi tsari na tsangaya. Kamar yadda wasu mutane daga gefe suke wa tsangaya kallon wani guri mara tsari.
Haka.
To abin gaskiya ba haka yake ba.
Na'am.
Sakamakon cewa duk ɗan tsangaya ko duk masoyin ma tsangaya amma ba ɗan tsangaya ba ne, to ya san tsangaya tana da tsari. Illa iyaka ni abin da nake kallo daga cikin masu jifan tsangaya daga irin wannan kalmomi na rashin tsari, to sun rabu kaso uku.
Na'am.
In ma dai na farko ya zama rashin sanin tsangaya ɗin saboda ba a mu'amalance ta ba. In ma ya zama ƙiyayya da tsangaya ɗin saboda ba a san tsarin.
Na gane.
Ko kuma ya zama hassada ga ita tsangaya ɗin.
Ko da an san da tsarin Inda hassada kaga ba za a
sai a binne. Ba za a bayyana ba. To amma alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, babu wani abu da zai zama na jama'a kuma tarin jama'a za a tara a wannan guri, yara da manya, a ce wani abin ba shi da tsari.
Gaskiya.
Ba zai taɓa yiwuwa. Dole sai ka samu wani madubi da zai zama shine madubinka akan abin da ka ɗauko na wannan tsarin da kake kansa don ka cimma nasara.
Haka ne.
To don haka tsangaya ta fi kowace irin makaranta a duniya tsari.
To kamar wani irin tsari take da shi?
Yawwa, tana da tsare-tsare kusan guda huɗu ko ma biyar.
Na'am.
Amma ga kaɗan daga ciki. Yawan ka ɗauki makarantar tsangaya, madubin tsangaya kacokan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da Ƙur'ani ɗin.
Magana ta ƙare.
A cikin Ƙur'ani akwai ayar da take nuna mana cewa akwai Allahn Allah. Shine ake cewa Lauhil Mahfuz ko?
Haka, ƙwarai kuwa.
Allo ne na Allah. To kaga farkon tsari sai zama tsangaya tana aiki da allo.
Haka.
Tsari na biyu, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da Ƙur'ani yake koya wa sahabbai. Sahabbai su kuma yadda suka koyar da tabi'ai, tabi'ai suka koyar da tabi'i tabi'ina. To tsangayan ka kalle ta har yanzu akan irin wannan tsarin take.
Na'am.
Malami yana zaune cikin kamala, almajirai suna zaune a gabansa cikin kamala, kuma suna yin karatu cikin nutsuwa.
Haka ne.
Kuma duk wanda ya karanta abin da ya karanta zai zo gaban malami ya kwanta kuma a ƙara ƙara masa daidai da buƙatarsa, daidai da fahimtarsa.
Haka ne.
Kaga wannan ai tsari ne mai kyau.
Gaskiya ne.
Abu na biyu, tsangaya tana da tsarikan karatunta.
Akwai babbaƙu, akwai farfaru, akwai biye wanke, akwai haddatu, duk akwai saukar laushi, akwai saukar saran tauri. Duka waɗannan tsarika ne na da aka rarraba waɗancan ɗalibai don kowa ya zo daidai da abin da yake buƙata na fahimtarsa da yadda zai iya fahimta.
Amma ga wanda ba su san meye babbaƙu, me ake nufi da babbaƙu?
Yawwa.
Kar su ɗauka wani baƙin abu ne ake.
To akwai abin da ake kira farfaro.
Na'am.
Malamai suke cewa shine mutum ya zo a riƙa koya masa da baki.
Na'am.
Yaro an kawo shi makaranta tun bai iya komai ba, bai iya rubutu, bai iya karatun ba.
Eh, bai ma samu allo ba.
Bai ma samu allo ba. Sai a fara koya masa da baki har zuwa alamtara kaifa.
Na'am.
Idan aka ji ya iya, to daga nan sai kuma a ɗauko shi, a ɗauko allo a rubuta masa tun daga allo an baki.
Na'am.
Sannan a fara masa har a kai shi ga alamtara kaifa shi.
Shine babbaƙu kenan.
Shine babbaƙu. Ana koya mar wannan yawa an yi farfaru, ana koya masa wannan babbaƙu ɗin, alif an baki, wau, zal, to wannan.
To sai kuma
Idan ya je ya kai alamtara kaifa, sai ya juyo kuma da biba. Shi kuma biba tun da ya riga ya san waɗannan baƙaƙen, to ana so kuma ya san su da wasalin su. Sai a yi masu wasali. Sai a fara alu da tashi da wasali sama shine a, ko su ce da fata'a bisa shine a, an baki da wasali sama shine a.
Haka.
Sai in mutum ya faɗe shi ma da matsayin alifi, sai malamin ya ce karya shi, dole ce a.
Na'am.
Eh, to.
Kaga ashe kana nufin akwai tajawidi kenan ma a tsangaya.
To ai duk wanda ka ji iya magana tsangaya ba tajawidi. Ai tajawidin dama daga cikin Qur'ani aka fitar da shi.
Gaskiya.
Kuma kafin Qur'ani tajawidi To kafin tajawidi ya zama ilimi mustaqilli, a ina yake?
Da shi aka saukar da shi ma zaka ce.
A cikin Qur'ani yake.
Abin da nake nufi dama, Ai ka san su wa'ancan mutanen masu yawan zargin tsangaya suna cewa 'yan tsangaya ba sa bambance alif da ainu ko kha'un da kafin.
To kaga tadabiqan kenan.
To kuma gashi yanzu a magana ka kana cewa idan malami na koya wa yaro alif, in ya faɗe shi da an baki sai ya gyara mashi.
To kaga ilimi ne da dama tuntuni tajawidi iya nan, kuma a aikace ake koyar da shi a tsangayance.
Kaga tajawidi na kenan. Haka, ƙwarai da gaske.
Shi yasa kha ƙarami in ka zo ka ce ka, sai malam ce jiƙa shi, sai kame ruwa.
Ƙwarai kuwa.
To idan ka zo kai wa sin faɗar sadi, sai a ce bagobiri ne. Wannan dai yaran tsangaya ne.
Ƙwarai kuwa.
Ma'ana iya da tsage, tsaga shi ya zama sa. To mutum ya zo ya gama wannan bi ba ɗin. To shi yasa duk wanda ya yi farfaru ya babbaƙu ya yi bi ba, to insha Allah zaka ji karatunsa ya bambanta da na wanda bai yi ba.
Bai yi ba,
Domin shi tuntuni ya samo tajawidinsa da sanin bakinsa tun ana.
To sai mu tafi kuma haddatu.
To sai haddatu.
Da kuma ya sunan shi kace?
Saran tauri.
Saran tauri, eh.
Da kuma saukar laushi da irin wannan. To
Amma kuma lokacin nan ba shi da yawa. Kan mu tsaya iya nan.
To haka ne. To a taƙaice dai haddatu shine bayan mutum ya gama wannan bi ba ɗin, to kuma sai a fara ɗora masa Fatiha. In ya karanta Fatiha ta yiwu ya haddace ta, sai a je a aje.
A lokacin sai zai rubuta da kanshi ne ko kuma rubuta mashi za a yi?
A ina, ai lokacin bai iya rubutu ba. A lokacin ya tafi ma da allon sha. Wannan allon sha ai asalin sa ana ba yara ne suna ta rubutu, wani ya bashi ya rubuta bismillah, wani ya Allahu, dan a koyi rubutu.
Oh, dan su Na'am.
Kwarai da gaske.
Shi ne ashe 'yan boko suka kwaikwaya.
A sosai.
Suke yi wa yara abubuwa kamar na ɗan zane-zane.
Na zane-zane.
Na'am.
Ai dai nan akwai koyi tsarin dama. To wannan shine. To malami ne zai rubuta wa yara allonsu, ko kuma garadawa da suka iya su za su rubuta wa ƙananan almajirai, har a kai ga matakin da yaro za a ga cewa rubutunsa ya tsaya a rubutun sha, sannan sai a fara bashi kuma ya fara rubutu da kansa. To wannan hadatu ɗin in ya ɗauko, wani zai taso da haddar gaba ɗaya. Ita tafiya, ita tafiya har sai ya kai bakara da hadda. To kaga ya yi sauka ta farko kenan. Wani kuma in ya taso yana cikin tafiya, wani ya je izu 10, wani 20, daga nan sai ya datse wannan haddar da yake yi, sai ya kama saran tauri, sai ya kai saukar laushi, daga nan kuma sai ya juyo da hadda. To shine sai ya kawo har inda ya kawo. To daga nan ne in ya samu abin da ake so, in ya juyo din ya haɗa tilawa, sai ya fara satu. Daga ya yi satu ɗaya, biyu, uku, wani ma sauka ɗaya ma in yi ta satu, sai ga Allah ya sare masa, sai ya karya takarda.
A rubuta Ƙur'ani.
Sai a rubuta Ƙur'ani da ka. Wani kuma sai ga ya yi sauka da yawa ma bai kuma samu damar ma da ya rubuta Alƙur'ani ba, wannan ma shi ma wata kyauta ce daga Ubangiji. To kaga wannan ma tsari ne wanda ake da shi a tsangaya, amma mutane da ba sa cikin tsangayar ba sa ganin wannan.
Kaga wato abu ne ake ɗaukar shi daki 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 tun daga farko har mutum ya kai inda ake so.
Masha Allah.
To kuma da yawa mutane suna ganin kaman zaman tsangaya kaman ba 'yanci, ko kuma akwai wani abu na takurawa ko wani abu mai kama da haka.
Na'am.
Akwai wani tsari na 'yanci da 'yan tsangaya suke da shi ne?
Ai tsangaya ita ce da 'yanci ma gaba ɗaya. Ba ta tanne wa kowa haƙƙinsa ba, ba ta shigar wa kowa 'yancinsa ba.
Haka.
Saboda me? Ilimi ne wanda ake koyansa da ki'in daka.
Haka.
Kowa nasa yake yi. Kaga babu yancin da ya wuce wannan. Ba za ka tara almajirai ka ce na haɗe ku ku 15 ko 20 ko 100. A'a, kawai guri ɗaya za ku ta karantawa ba.
Haka.
Har sai kun gane sannan a ƙara muku.
A ƙara Na gane.
Kaga kenan wannan an toyewa mai basira haƙƙinsa.
Gaskiya ne.
Shi kuma wanda bai da basira an takura masa sai abin da bai iya ba. To daga cikin irin wannan tsarukan da suka zo daga baya da irin wannan an haɗe mutane a ce abu ɗaya za a koya musu iri ɗaya, daga nan ne aka samu ha'inci ma ya faro a cikin sabgar karatu.
Gaskiya ne.
Wanda bai iya ba dole ya san yadda zai buru-buru don ya ci jarabawa.
Jarabawa, gaskiya ne.
Wanda kuma
wasu ma har sauka ake, kaga mutum ya sauka amma aka bibiye shi a ji ba
to sai ka ji babu. Kaga abin ya zama damfara. Haka shi yasa tsanga ta zama haƙiƙacin gaskiya.
Kafa su jika. Na riƙa ce damfara.
Ai ba da wasu nake ba. Ai da wasu wanda duk ba a haddace ba. Ya ce wane ya haddace. Kaga in wani abu yake so ya karɓa, kaga ya damfara. In kuma ba wani abu yake so ya karɓa ba, ya ha'inci.
Ha'inci, gaskiya ne sosai.
To amma kaga a tsangaya sai ka haddace an san ka haddace.
Kuma kowa sai ya nashi.
Yawwa, to za ga mutum sa'a ne da juna. Amma sai kaga wannan iya da basirar da a duk sati zai iya yin rubutu biyu ko uku ma. Akwai mai basirar da kullum ma zai iya rubuta sumuni ya haddace.
Gaskiya ne sosai.
Sai da kuma sa'anni ne. Shi kuma wani za ga a sumuni sai ya sati allon sama bai haddace ba. To ya za ka haɗe su guri ɗaya ka ce dole iri ɗaya za su yi?
Kaga an tauye Kuma an takure shi.
An tauye wani haƙƙinsa. Eh, kuma an takure shi. To da haka wannan tsangaya tana da irin wannan tsarin na ba wa kowa 'yanci.
To bari mu ɗan koma. Na'am, to ci gaba dai.
Yawwa. Sannan tsari da yake cikin tsangaya, ga malami ɗaya sai ka gan shi almajirai 500 ko 1000 a gabansa. Amma duk shi kaɗai yake leading ɗinsu. Kuma babu wanda yake jin wannan malamin ba babansa ba ne.
Gaskiya ne.
Duk kuma in malamin ya bada wannan umarnin, Kowa zai bi.
kowa zai bi.
Za ga ko malam baya nan, duk wanda ya wakilta cewa na kula da su, to sun san yadda a matsayin malam yake.
Kaga wannan ya nuna cewa kamar akwai girmamawa.
Akwai girmamawa da mutuntawa. Duk wanda ya fi wani, wannan marhala da muka lissafa ta baya, tun daga kan kotso, kolo, waye, kowa ya san wanda ya fi shi. Kuma kowa iya leading ɗin wanda ya fi shi, kuma ana girmama juna. Kaga wannan ma tsari ne da aka same shi mai kyau.
Amma ina jin ana cewa titiɓiri masomin gardi. Shi ba gardi ya fi gardi ko menene?
Eh, ƙeta.
Yawwa.
To ai
Ina wannan ƙetar ta samo asali?
To ƙetar da ta samo asali shine shi iya jin ya girma ba ya sa a ɗan juya shi ba.
Na gane.
Karansa ya kai tsaiko.
Ga kuma wasu ƙasa da shi ba su kai shi.
Kuma ga wasu ƙasa ba su kai shi ba. Haka to shi ma gardi zai so ya juya shi, shi kuma iya jin shi ma ya zo matsayin gardi. To daga nan ne har ya ƙarfi kuma shi ma je ya haɗa kafaɗa da gardin a haƙura kuma a zauna. A irin nan ne sai ga an haɗa Bayahudiya.
Na'am.
To shi bar titibiri ya tsani garada sun haɗa Bayahudiya.
Na'am.
Suna tattauna, shi kuma ya zo ciki a kore shi.
To mece ce Bayahudiya?
Bayahudiya wata majalisa ce, saboda mu a tsangaya ba wasa gaskiya.
Gaskiya ne.
Ba mu san wani lokaci na wasa da za ta shiga ce tafi kai bal ko babu.
Eh, Gaskiya ne.
Ta haka da an ga malam baya nan ko kuma yana nan din, sai a je ɗan kewaye daga gefen makaranta, sai ga garada sun haɗa a nan gurin saboda sun yi ido su. To in suka yi ido sai su koma nan saboda suna jin sun kai wani matsayi, sai suna haɗa majalisar su kula lokacin karatu ne da riƙa yin abin da yake na tattauna da wasu uzurrukan su.
Hira dai haka da
To shi kuma titiɓiri wani abin yana ba shi sha'awa, shi kuma bai yi ido ba.
Na'am, na
To in ya je daga cikin garadan da suke son sa, wasu sai su riƙa koro shi domin ya dawo shi ma dan ya zama mutum tukunna har matsayin sa ya kai wannan gurin.
Na gane.
To sannan ya fara zama. Wasu kuma dama suna da ɗan dabi da shi, wannan yaron fa bai kai mu ba kuma ya so ya shigo cikin mu, da haka baka isa ba. To har sai an kai wannan matakin, ya kai matakin, sai kuma Allah ya sa shi ma ya ci gaba da irin nasa.
Ina jin a tsangaya ana kiran wani abu shi gargari. Me gargari?
Alhamdulillah. Gargari wani guri ne na karatu.
Na'am.
Ma'ana ana sa itatuwa ne sai a kewaye gurin.
Na'am, guma-gumai haka.
Yauwa, aka sa guma-guman itatuwa aka kewaye, to tsakiya kuma sai ake kunna wuta.
Na'am.
To asali wannan wutar mako ake yi, in aka yi mako to su ne ake zo a tara, sai a riƙa kunna wannan wutar da shi.
Ita ce kamar matsayin fitila.
Ita ce kamar matsayin fitila. Ana sa ta a matsayin haske a lokacin sanyi, kuma ana sa ta a matsayin a ji ɗumi saboda kar a galabaita wajen sanyi.
Maganin
To duk shine wannan abin da ake yi na mako, a sa a gargari, a zo a zauna a yi ta karatu.
To ina jin kuma ana faɗa wani abu tashi.
Tashe. Alhamdulillah. Tashe.
Da kuma jada, ko in ce jadare.
Wannan su ne shi ma daga cikin tsarukan tsangaya.
Na'am.
Lokutan karatu. Shi duk ɗan tsangaya yana da lokacin karatu. Lokaci na farko a wajen ɗan tsangaya shine lokacin tashi. Wannan tashen malami ne yake taso almajirai tun daga kan ƙarfe 3, wasu 3:30, wasu ma 4 Na dare.
Na dare.
To sai a zo a zauna a kama karatu. Ba za a daina wannan karatun ba har sai an kira a salatu, lokacin sallah yayi. Sai a tashi kowa, sai a je a yi sallah. To wannan shi ake kira tashi. To sai kuma na gaba da shi shine karatun safe. Bayan an fito daga masallaci gari ya sha, za a zo a zauna wannan karatu, ba za a tashi ba har sai an kai misalin ƙarfe 7:30, wasu ma 8. To aka tashi almajirai a nan, to wanda yake da uwar ɗaki zai je ya karɓo abincinsa, wanda kuma zai ɗan tafi neman abinci zai je ɗan zaga a wannan ɗan taken ƙarfe 9. Kaga dai awa ɗaya ce a tsakani. Ƙarfe 9 an dawo karatu. To aka dawo karatu ƙarfe 9, to ba za a tashi ba sai ƙarfe 11.
To amma ya nake ganin yara kuma suna bara daidai wannan lokaci?
Yawwa, ƙarfe 11 aka tashi daga karatu. In yara aka tashe su, to za su tafi masu uwar ɗaki su yi mata aiki, su siyo mata kayan miya, dan aikin da za su yi na a ba su abinci. Wanda ba su da uwar ɗaki su dan zagaya su dan nemi abincin da za su ci, su dawo makaranta ƙarfe 2. Kaga ɗan takin bai wuce awa 2 ba.
Ai haka.
To daga nan aka zauna kuma sai ƙarfe 5, wasu kuma 5:30, wasu har 6 ma. Daga nan in aka tashi 5:30, da an yi sallar magariba, akwai masu yin karatun magariba, za su dawo daga magariba zuwa isha, wasu kuma ba sa yi. Daga nan daga isha za a dawo kuma karatun dare, wanda shi ake kira jada. Wasu za su in suka fara karatu ƙarfe 8 na dare ko 8:30, ba su tashi ba sai an kai ƙarfe 11. Wasu kuma suka yi 12, wasu 12:30 ma, wasu ƙarfe 1 ma, masu yin jada kenan.
Ɗaya. Gwargwadon waɗanda dai yake da niyyarsa.
To yanzu gwani, waccan tambayar taka ta baya, ya mutumin da yake da wannan tsarin kuma ba shi da wannan lokacin nasa ma na kansa, har zai samu damar fita bara wai bakin titi ko gidan mai ko kasuwa? Yaushe a awa ɗaya mutum ya tafi gidan mai ko kasuwa ko tasha har ya je bara ya dawo ya zo ya zauna ɗauki Allahnsa?
Kana nufin wanda muke gani a gidajen mai ba almajiran tsangaya ba ne kenan?
Kaɗa'an.
Na'am.
Kaɗa'an wanda za ka gani a gidajen mai ba almajiran tsangaya ba ne mafi yawansu. Illa huma su dai yan kaɗan wanda su kuma bujiya suka gudun makaranta ba tare da malam ɗin ya san sun gudu, kuma ɗan tambaya ake, malam zan je fitsari ko malam zan je ba haya, aka barka ka fita wannan.
Su ma
Daga nan kuma mutum sai ya saɓire ya ɗauki jakar robarsa sai ya gude tafi irin wannan gurin.
Ina jin almajirai suna kiran wata mata uwar ɗaki.
Na.
Wace ce uwar ɗaki?
Alhamdulillah. Uwar ɗaki ita ce kwafin uwa. Photocopy na uwa.
Na'am. Mutum ya baro uwar
Ya baro mahaifiyarsa. To sai ya zo nan sai ya samu wata kuma wadda take jin tausayinsa. La'alla in a ƙauye ne ma zaka ga ita wannan uwar ɗakin da mutum yake samu, ita ma ɗanta kuma iya can makaranta tafi wata makaranta.
Allahu akbar.
Ita kuma sai ta riƙe wannan a matsayin ɗanta.
Eh, tana kallon shi a ɗebe mata kewa.
Suna ɗan kallon shi ya biya mata kewa, kuma tana ba shi abinci. Wani ba aiki zai mata ba. Sai ta riƙa ba shi abinci kawai, tana son sa, tana tausaya masa, kuma tana tamanni ita ma yadda ta tausaya ɗan wani. Allah ya tausaya nata.
Kuma ana samun haka.
Sai kaga an samu ita nan tana tausayin wani tana bashi, ita ma ɗanta a can ana tausayin sa ana bashi.
Allahu akbar.
Shi yasa za ga a ƙauye da shekaru da suka ɗan gabata dai, duk da ba mu nisan shekaru ba, hankali a kwance. Wallahi kwano kawai zaka ɗauka ka je ka ajiye a ƙofar gidan mutum. Irin gidan ƙauye za ga ai babban gida ne, ƙofa ɗaya ce ake shiga, amma ƙofofi ne ta ciki. Kana azuwa an tashi da karatun yamma ka aje kwanon ka a ƙofar gidan. Bayan magariba sai dai ka dawo ka tara an zuba ma tuwon, sai dai ka ɗauka.
Kawai ka tafi.
Sai dai ka tafi.
Baka san wanda ya zuba ma ba.
Baka san wanda ya zuba ma ba.
Kawai saboda Allah.
Saboda mutuntaka da kyautata, saboda tausaya almajiri.
Da kuma tausayawa almajirai.
To na birni ne kuma masu yin uwar ɗaki su a nan za ga sai sun uwayen ɗakin nasu aiki aiki. Wani kayan miya zai riƙa siyo mata, tana ɗan bashi abinci. Wani ɗan aikin sa ta riƙa koyar ɗin mata wanki, sai ta riƙa bashi abinci.
To
To da haka ba kuma duka baran nan ta almajirai, in dai ƙaramin almajiri ne na tsangaya na gaskiya, duka bararsa ba ta wuce shekara 2.
Gaskiya ne.
In dai shekara 2 yana bara to ya gama. Ya ɗan yi ƙwari, daga nan sai ya fara nema kansa 'yar sana'a da za ta riƙe shi ta almajirai.
Dama abin da nake so mu zo kenan.
Na'am.
To amma lokaci ya riga ya ja.
Na'am.
Na haka dole za mu gintse shirin a nan.
Na'am.
Amma lokaci na gaba insha Allah za mu zo mu yi tambaya akan abin da ya shafi sana'o'i na 'yan tsangaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin akwai wanda suke karan 'yan tsangaya a matsayin wasu mutane ci ma zaune.
La ilaha illallah.
To kuma na ganin kamar abin ba haka yake ba.
Gaskiya ba haka bane ko kaɗan.
Za mu so a gaya mana wani irin sana'o'i 'yan tsangaya suke yi.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma wani irin zuciya suke da shi na neman na kansu. To muna godiya gwani, sai a yi sallama da masu saurare.
Gaskiya ne wannan. To alhamdulillah, masu saurare, ina muku fatan alkhairi baki ɗaya. Sannan kuma jan hankalin da zan yi, a duk lokacin da kake kallon abu daga nesa, to kar ka yi hukunci a kansa har sai ka je ka binciki wannan abin, ka tabbatar da gaskiyar abin da ke faruwa a wannan guri, sannan sai ka zo kai magana a kai. Na haka dole yake da makarantar tsangaya, suna da makarantun tsangaya a unguwanninsu, to su fara zuwa su yi muraƙaba da waɗannan makarantun ko da sati ɗaya ne, ka zauna ka ga yadda almajiran suke gudanar da rayuwarsu da yadda ake gudanar da karatu a makarantar, sannan sai ka nemi kuma abin da za ka faɗa. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah.